Labarin Aisha da Musa, gatanan gatanan ku ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. A yau ma gashi ɗauke nake da tatsuniyar labarin Aisha da Musa. A cikin unguwar Zaki akwai wasu iyalai guda biyu waɗanda suke zama kafaɗa da kafaɗa. A wani ɓangaren a cikin wannan iyali, iyali ɗaya suna da ɗa ɗan shekara 3 wanda ake kira da Musa. Ɗaya ɓangaren suna da ‘ya mai suna Aisha. Mahaifin Musa attajirin mai kuɗi ne wanda dukkanin faɗin garin an san shi da tarin dukiya. Yana da kuɗi sosai, don haka ya fice a cikin wannan gari nasu. Wata rana haka ya siya masa waya mai tsada domin ci gaba da karatunsa. Ya ji daɗin wannan waya da mahaifinsa ya sai masa, sai dai kuma yana yin wani aiki daban da ita, ba abin da ya shafi wato karatunsa ba. Mahaifinsa ya ba shi wayar ne domin ya ci gaba da haɓaka karatunsa. Ita kuma Aisha ba ta da waya a hannunta, sai dai iyayenta sun ba ta wata tsohuwar kwamfuta wacce za ta ci gaba da amfani da ita domin ci gaba da gudanar da karatunta a cikin makaranta. Haka Musa ya ji daɗin wayar da mahaifinsa ya sai masa domin bai taɓa riƙe waya ba. Karo na farko ya riƙe waya babba mai tsada. Hakan ya sa shi farin ciki sosai gami da wannan kyauta da mahaifinsa ya yi masa na babbar waya da ya ba shi. Haka Musa sun shaƙu da Aisha sosai saboda matuƙar shaƙuwar da suka yi, suna yin wasanninsu tare, dukkanin abin da za su yi tare da Aisha suke yi. Haka Musa yana matuƙar bincike a wayarsa, wato abin da ya shafi bidiyo da kuma abubuwa daban-daban a kafar social media. Haka yake fama da faman bincike na abin da ya dace da abin da bai dace ba. Haka Musa kowane lokaci yake duƙufa domin yin wannan bincike nasa. Haka yana cikin wannan bincike sai ya ga wani bidiyo na abin mamaki da abin al'ajabi yayin da ya buɗe shi yana kallo. Bidiyon bidiyo ne wanda bai kamata a ce an bar yara suna kallon irin wannan abun ba. Haka ya ji daɗin kallon wannan bidiyo da ya yi har ya zamto wani lokaci yana son ya ƙara ganin wannan bidiyo. Bayan wani lokaci Aisha ta ziyarci gidansu Musa, sai ta tadda shi yana kallon wannan bidiyo na abin mamaki a tattare da shi. Tana zuwa sai yake cewa, "Aisha, na samu wani abin kallo, zo ki gani." Yayin da Aisha ta ga abin da yake kalla, take a nan dukkaninsu su biyu hankalinsu ya yi matuƙar tashi. To masu kallo da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar kada dai ku manta danna mun subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyina daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Haka suka dinga haɗuwa suna kallon wannan abubuwa na rashin kyautatawa a cikin wayarsu. Ita ma kuma ta yi haka ta yi connecting domin yin ɗaukan shi a cikin kwamfutar shi. Kowane lokaci sai su keɓance daga cikin mutane. Dukkanin abin da za su yi suna a tare, suna yin abinsu iya su su biyu, suna kalle-kallen abin da bai dace ba a cikin wayoyinsu da kuma kwamfutar da suke amfani da ita. Haka Aisha ko da gida ta je, za ta keɓance kanta da mutane, za ta shiga cikin ƙuryar ɗaki ta buɗe kwamfuta, wato wannan na'ura da iyayenta suka bata domin ta dinga amfani da shi don tallafin karatunta. Za ta je ta keɓance a cikin ɗaki tana kallace-kallace irin na abubuwan da bai dace ba. Haka Musa shi ma a kowane lokaci wannan waya da mahaifinsa ya bashi, a cikinta yake ta ɗauke-ɗauken abubuwa daban-daban, yana kallace-kallacen bidiyoyin da abin da bai dace ba. Tun iyayensu ba su sani ba, har sai da iyayensu suka gano irin abin da suke yi na rashin kyautatawa da rashin ɗa'a. Haka mahaifin wato Musa ya sa shi a gaba yana faman yi masa faɗa da irin abin da yake yi na rashin daidai. Haka mahaifin Aisha take a nan ya zo wajen mahaifin Musa yake gaya masa cewar Wato ɗansa yakan lalata masa yarinya yayin da yake ɗora ta akan hanya wacce ba daidai ba. Ya koya mata kallace-kallace wanda ba shi da amfani na rashin ɗa'a. Haka kullum take ta fama da wannan kallace-kallace na abin da bai dace ba. Mahaifinsa ya ce shi ma yanzu abin da ya zo ya same shi yana yi kenan, kuma ya masa faɗa akan abin da yake yi na ba daidai ba. Haka iyayensu suka sa su a gaba suna ta faman yi musu faɗa da kuma gaya musu maganganu ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba, saboda irin abin da suka ga 'ya'yayensu suna yi na rashin daidai da suke aikatawa. Shi yasa aka ce wato yaro tun yana ƙarami a dinga kula da shi da kuma rayuwar da yake yi. A daina barin yara suna riƙe manyan wayoyi, domin waya takan iya sa su a cikin halaka da kuma mummunar rayuwa ko kuma ɗabi'a mara kyau. Kaga kenan yana da kyau a dinga kula da yaro, da kuma in dai har yaro yana da waya, to a dinga kula da me yake yi da wayar. Ko kuma yarinya kake da ita, to idan har tana da waya a hannunta, to yana da kyau a kowane lokaci ka dinga karɓar wayanta kana bincike a kai da irin abubuwan da take yi a cikin wayar nata. Shin karatu take yi ko kuma abin da bai dace ba take aikatawa? To masu kallo da saurare, kun ji dai irin abin da tatsuniyarmu ta zo da shi. Wane irin darasi kuka ɗauka game da wannan tatsuniya? Ni dai na ɗauki babban darasi game da wannan tatsuniya, cewar ba kowane yaro za a dinga bari yana riƙe waya ko kuma mu'amala da ita ba. Ku ci gaba da bibiyar mu a daidai kowane lokaci, kuma ku ci gaba da danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyina daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Ko kuma ku biyo mu ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo da saurare. Kar ku tsaya a nan, ku bi ragowar bidiyoyina domin jin tatsuniyoyina masu ɗan karen daɗi. Kuna tare da ni Aminu.